Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku da zuwa nan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau. Direban mota ya maka wa wani jami'i taɓarya a kai. Wani direban mota ya maka wa jami'in LASTMA taɓarya a kai. Rahotanni daga unguwar Jakande da ke Lekki a birnin Lagos sun ce wani direban mota ya faɗawa wani ma'aikacin LASTMA taɓarya a kai bayan zazzafan cacan baki lokacin da jami'ai suka tsayar da shi domin bincike. Direba mai suna Philip Ogunyi ya faɗa jami'in LASTMA Mr. Oshoko Razak taɓarya a kai bayan an tsayar da motarsa domin yana tuƙi ba tare da amfani da bel na kujerar mota ba. An kama direban motar yayin da ya garzaya asibiti da Mr. Oshoko domin samun kulawar likita sakamakon raunukan da direba Philip ya yi masa. Shi kuma direban, 'yan sanda sun wuce da shi ya hukumar ofishin 'yan sanda domin a yanke masa laifi daidai da abin da ya aikata domin ya zama izina ga saura. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, kasance da wannan channel ta mai albarka, Zauren Arewa.